Wannan wani irin gudu kake da mu haka ne? Kai!
A gaskiya mu dai a sauke mu, don ba za a ci gaba da tafiya da mu a irin wannan tafiya ba.
Wannan direban fa babu fa inda zai kai mu in ba halaka ba.
Jama'a, ku mai a hankali mana. Eh, a bi shi a sannu. Mutumin nan sai da ya shekara ɗaya ɗaya har guda 8 a shekarun baya yana safaya direba, har yanzu bai koyi tuƙin nan ba. In kuka mai haka ai sai a ruɗa mana shi.
Ha? Kai, duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Ba zan sauke ku ba kuma ba zan ba da kuɗin ba. Dole sai na kai ku inda za mu ci.
To wannan wani irin masifa ne? Me kake yi da lema ne?
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Ba kwa ganin rana na leƙowa?
Kaga malam, wallahi sai ka ba mu kuɗin mu, dan ba za mu ci gaba da bin ka ba ka zo ka kashe mu a hanya.
Duk mai neman tsira da son ya ji daɗi a rayuwarsa ya yi ƙoƙari ya zo ya shiga wannan motar.
Hayya! Farin wata haske zaga duniya.
Ku ja mu muje.
Najeriya da gani hai babu tambaya.
Kowa ya bi.
Barkan ku da shigowa cikin motar kowa da kowa. Cikin ƙwarewa da fahimtar juna kuma, insha Allahu za mu isa inda kowa yake son zuwa ba tare da an ciwa wani zarafi ba.
Wannan haka yake. Lallai wannan direban ya san ƙa'idojin tuƙi.
Najeriya tana buƙatar masanin aiki da ƙwaƙwalwa.
Mulkin Najeriya baya buƙatar tuƙin ganganci.
Yana buƙatar tuƙin nutsuwa da hankali.
Zuwa a makare ya fi zuwa a makara.
Akwai bambanci tsakanin mutumin da ya saba gina mutane
ya haɓaka tattalin arziki.
Da kuma 'yan tamore masu kwashe dukiyar ƙasa.
Tinubu ya yi ayyuka masu kyau a baya.
An gani kuma an shaida.
Kada ku zaɓi wanda ya yi ɓarna a baya sannan kuma ya dawo ya ce zai gyara.
Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu domin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma raya ƙasa.
Inganta tsaro.
Samar da ayyuka
da bunƙasa tattalin arziki.
Tinubu
shi ne zaɓi.